Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Zahar, ba mu kanan labarai.
Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin ƙasar za su ci gaba da kasancewa a sassan yammacin gabar kogin Jordan har shekara mai zuwa. Fadar Kremlin ta yaba da tattaunawa tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da shugaban Rasha Vladimir Putin, sannan ta sha alwashin cewa ba za ta taɓa barin yankin gabashin Ukraine da ta karɓe ikonsa ba. Al'ummar Jamus sun kaɗa ƙuri'unsu a yau domin zaɓar sabuwar gwamnati, ƙasar da ke tattare da manyan ƙalubale mafi girma tsawon shekaru.
To, kanan labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa gwamnatin Najeriya ta yi alkawarin bunƙasa harkar noman alkama saboda ribar da ke tattare da shi. Haka kuma muna ɗauke da shirin Dandalin 'Yan Jarida, wanda a yau Hamza Adam ya shirya kuma zai gabatar mana da ƙasar Ghana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuma sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin ƙasar za su ci gaba da kasancewa a sassan yammacin gabar kogin Jordan da Isra'ilan ta mamaye har shekara mai zuwa. Isra'ila ta kaddamar da wani gagarumin farmaki a arewacin gabar yammacin kogin Jordan a ranar 21 ga watan Janairu, kwanaki bayan da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ta dakatar da yaƙin Gaza ta fara aiki. Isra'ilan ta ce ta ƙudiri aniyar kawar da 'yan ta'adda a yankin, amma Falasɗinawa na kallon irin wannan hare-haren a matsayin wani yunkuri na tabbatar da ikon Isra'ila a yankin, inda Falasɗinawa miliyan 3 ke zama ƙarƙashin mulkin soji. Hare-haren sun yi sanadiyar salwantar rayuka tare da haddasa barna a yankin, tare da kuma raba dubban mutane daga matsugunansu. Ministan tsaron Isra'ila ya ce ya umarci sojoji da su shirya ci gaba da zama a wasu sansanonin 'yan gudun hijira a yammacin kogin Jordan, inda ya ce kimanin Falasɗina miliyan 40,000 ne ke zaune, adadin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da shi a ƙarƙashin yarjejeniyoyin zaman lafiya tun a shekarun 1990. Isra'ila ta ci gaba da riƙe ikon manyan sassan yammacin kogin Jordan, yayin da kuma hukumar Falasɗinu ke riƙe da wasu yankunan. A yau ne fadar Kremlin ta yaba da tattaunawa tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da shugaban Rasha Vladimir Putin. Sannan Rashan ta sha alwashin cewa ba za ta taɓa barin yankin gabashin Ukraine da ta karɓe ikonsa ba. A farkon wannan watan ne shugaban Amurka Donald Trump ya tattauna da Putin ta wayar tarho akan yadda za a kawo ƙarshen rikicin na Rasha da Ukraine, inda Moscow ta yaba da kawo ƙarshen wariyar da ake nuna shugaban na Kremlin tsawon shekaru ukun da suka gabata. Manyan jami'an Rasha da na Amurka sun gana a Saudiya a makon da ya gabata don tattauna maido da alaƙa da kuma fara tattaunawa kan yiwuwar tsagaita wuta a Ukraine, tattaunawar da babu sa hannun Kyiv da kuma Turai. Yunkurin da Trump ya yi zuwa birnin Moscow ya haifar da fargaba a Kyiv da ma Turai baki ɗaya. Sai dai babu tabbas ko yunkurin nasa zai iya sasanta Moscow da Kyiv. Rundunar sojin saman Ukraine ta sanar da cewa a cikin daren jiya ne dakarun Moscow suka harba wasu jiragen sama marasa matuƙa guda 267 a Ukraine, inda ta kakkaɓo guda 138 daga cikinsu, sannan kuma 119 suka ɓace. Fadar Vatican ta sanar da cewa Papa Roma Francis yana ci gaba da samun kulawar likitoci bayan da ya fama da matsalar numfashi da kuma ƙarin jini, yayin da yake ci gaba da kasancewa cikin mawuyacin hali. Fadar ta Vatican ta ce Papa Roma Francis ya farfado, yana ci gaba da samun ƙarin iskar oxygen da gwaje-gwajen asibiti. Ana sa ran samun ƙarin cikakken bayanai daga likitoci daga baya. A jiya Asabar ne likitoci suka ce Papa Roma mai shekaru 88, wanda aka cire masa wani ɓangare na huhunsa tun yana matashi, yana cikin mawuyacin hali, inda ya sha fama da matsalar numfashi.
To, nan ba da jimawa ba Zahara za ta sake damar da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan. Ministan noma na Najeriya Abubakar Kyari ya ce ribar da ke cikin noman alkama baya misaltuwa, don abubuwan da kike samarwa daga alkama na da yawan gaske.
Wannan na daga cikin bayanan da ministan ya gabata a taron zantawa na zauren noma na shugaban Najeriya Abuja. Ga rahoton Nasir Adamu El-Hikaya.
And keenly look forward to working with you to make Nigeria food secure.
Abubakar Kyari ya bayyana cewa da duk manoman sun san arzikin da ke cikin noman alkaman, abin da za su tsaya a kai kenan.
Shi kuma in ba ƙarfafa nomansa ba, sai yanzu ne bana muka gani. Kagan kamar misali kamar na Jigawa da muka ba su ton hektar 40,000 wancan bara, sun yi hektar 55,000. Yau bana abinda suke, abinda gwamna ya gaya mana, mun yi mun ba su 40,000, su ma suna yin 40,000 a kansu, 80,000 kenan. Kuma ya ba mu assurance din cewa nan da 2030 zai kai hektar 500,000. To kuma ko ina ne haka mutane sun fara ganin amfanin alkama. Abin da ya dace, abin da ya kamata mu yi, saboda mu duba mu gan lokacin da ake alkama da lokacin da ake shinkafa, da wurare da yawa su sun fi saba da shinkafa din. To muna so mu duba mu ga mu sa mechanization kamar su tractoci da harvesters, inda za a yi sori sori a cire shinkafa a samu a yi alkama a wurin.
Kazalika ministan ya ce ya zama mai muhimmanci a kawo iri mai inganci don samun yabanya mai yawa. Yana mai misali da yadda a ɗan ƙaramin fili kadada biyu ake samun ton 10 na masara a Masar. Babban manomi Alhaji Isa Tafi da Mafindi da ke cikin mahalarta taron ya ce in an yi amfani da ƙwararru za a cimma wannan nasarar, musamman daidai lokacin da shigo da abinci daga ƙetare ke shafar farashin albarkatun noma na cikin gida.
In an girbe shinkafa a gona, in an sarrafa shi, an cire buntu, an cire ciyawa, an cire shinkafan ci, to a Najeriya ana duban shinkafan ci ne kawai, ba a duban buntu da ciyawa. Duk abin da ake cewa kasa ba ta da taki tana mutuwa, buntun shinkafa kawai zai sake ta da shi, ya raya shi, ya sa hekta 1 na masara ya ba da ton 10. Buntun shinkafa zai mana wannan. Amma yadda za a yi shine za a shimfiɗa shi ya yi kamar kafa 1 kauri, ya yi kamar mita 10 zuwa mita 40, a sa shanu kamar 100 su yi wata guda suna kwanciya a kai, su yi kashi, su yi fitsari, a ɗiba a binne, a sake wata ɗaya, a sake. Bayan ya kai wata 3 sai a kawo NPK a haɗa da shi, sai a zuba a fili, tractor ya kafce, a zuwa shuka masara. Ba ciyawa ɗaya da zai tsira don kai maimai.
Taron ya ba da shawarar tallafa manoma da na'urorin noma masu amfani da hasken rana wajen noman rani, ba da lamuni mai sauƙin biya da kuma sayan amfanin gonan daga hannun manoman. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru Adamu El Hikaya, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Zahara ta damar da ƙarshen labaran duniya.
Al'ummar Jamus sun kada ƙuri'a a yau Lahadi domin zaɓar sabuwar gwamnati a ƙasar da ke tattare da manyan ƙalubale game da taɓarɓarewar tattalin arziki mafi girma a Turai tsawon shekaru, tare da matsin lamba na daƙile baƙin haure da kuma rashin tabbas kan makomar Ukraine a ƙawancenta da Turai da Amurka. Ana sa ran 'yan adawa masu ra'ayin mazan jiya za su yi nasara a zaɓen. Jamus ita ce ƙasa mafi yawan al'umma a cikin ƙasashe 27 na Tarayyar Turai, kuma babbar memba a ƙungiyar tsaro ta NATO. Ita ce kuma ƙasa ta biyu mafi girma da ke baiwa Ukraine tallafin makamai bayan Amurka, kuma za ta kasance jigo wajen tsara yadda nahiyar za ta mayar da martani ga ƙalubalen da ke tafe shekaru masu zuwa, ciki har da manufofin gwamnatin Trump na tunkara harkokin waje da cinikayya. 'Yan takarar da ke kan gaba, wato Friedrich Merz mai ra'ayin mazan jiya da kuma shugaban gwamnati na yanzu Olaf Scholz na jam'iyyar Social Democrat, sun kaɗa ƙuri'unsu cikin mintuna kaɗan da juna a sassa daban-daban na ƙasar a safiyar yau Lahadi. Wani gidan rediyo na mata zalla a Afghanistan zai ci gaba da watsa shirye-shiryensa bayan da ƙungiyar Taliban ta dakatar da ayyukan shi a baya. An kaddamar da gidan rediyon Begum a ranar mata ta duniya a watan Maris na shekarar 2021, watanni 5 kafin ƙungiyar Taliban ta karɓe ikon mulkin ƙasar bayan janyewar sojojin Amurka da na ƙungiyar NATO.
Matan Afghanistan ne suke watsa shirye-shirye a tashar baki ɗaya, inda take watsa shirye-shiryen da suka shafi tsarin karatu a Afghanistan da ya kama daga aji 7 zuwa 12. Ƙungiyar ta Taliban ta haramta mata da 'yan mata karatu sama da aji 6 a ƙasar. A cikin wata sanarwa da ta fitar a daren jiya Asabar, ma'aikatar watsa labarai da al'adu ta Taliban ta ce Rediyo Begum ya sha neman sake fara aiki, kuma an ɗage dakatarwar bayan da gidan rediyon ya alƙawura ga hukumomi. Tashar ta ce za ta gudanar da shirye-shiryenta bisa ƙa'idojin aikin jarida da kuma ƙa'idojin gwamnatin Taliban, yayin da ma'aikatar bata fayyace ƙa'idojin ba. Tun bayan karɓe ikon Afghanistan, ƙungiyar Taliban suka dakatar da mata da 'yan mata daga zuwa makaranta da kuma ayyuka iri-iri da wuraren taruwar jama'a. 'Yan jarida, musamman mata, sun rasa ayyukansu yayin da 'yan Taliban ke ƙara matsa lamba kan kafafen yada labarai.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma a duk lokacin da ake so za a iya shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com har ma da shafukan mu na sada zumunta. To yanzu a nan Washington DC agogonmu na cewa ƙarfe 10:12 na safe, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida, ɗan uwa na ɗan jarida, ba gudu ba ja da baya. Damina da ruwa da iska bai hannun aikin jarida, sanyi bazara da ra'aniya ba su sa fashin jarida, su kuki rukuki jomar da.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da kuwa wannan dandali mai tarin albarka ta dandalin 'yan jarida da sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar muku a kowace ranar Lahad. To yau da yadda Allah subhanahu wata'ala shirin ya sake maido da mu birnin Kumasi na jihar Ashanti a ƙasar Ghana, inda ku za mu tattauna akan batutuwa da suka fi ɗaukan hankali na jama'a a sassan faɗin ƙasar cikin wata ɗaya cur. Sunana Hamza Adam, ina matukan farin cikin kasancewa da ku a halin yanzu. Yau na tare da ni akwai fitattun 'yan jarida waɗanda za su kasance fadawana da suka hada da Malam Alhaji Baba Isa Mai Rago na gidan talabishin ɗin Gaskiya TV tare da Malam Abbas Ayub Baba Guni na gidan rediyo ta Amaniya FM. Mun tattauna kan batun matsala na rashin tsaro da ake fuskanta a wasu yankuna a nan ƙasar Ghana, wahasatan Bako da kuma Wale-wale, kasancewa masu sharhi gaba ɗaya sun buƙaci da gwamnati ta hanzarta ɗaukan matakai, ko da yake gwamnati na ta iya bakin ƙoƙari domin tabbatar da cewa an samu wanzuwan zaman lafiya. Haka zalika batu na aikin haji, kasancewa ga yanin azumi na ƙara gabatowa da an riga an kammala azumi, ko shakka babu batun shirye-shiryen aikin haji ne za a fara yi gabaki da amma ku dakace mu da mun sake dawowa mun tattauna akan waɗanga maudu'ai masu muhimmanci.
Su kuki rukuki jomar ba su taɗe ɗan jarida. A kaɗa a raya suna a nan babu bambaya jarida.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na sanar da ku da farko, fadawa na dai ga yanan sun shirya saf. Barin fara da Malam Abbas Ayub Babaguni na Amaniya FM. Malam Abbas, a baya-bayan nan wasu rahotanni sun bayyana cewa mutane akalla 54 ne suka rasa rayukansu sakamakon rikici na kabilanci da ake fuskanta a wasu yankuna na arewa mai nisan ƙasar Ghana.
Gwamnati dai ta sanar da cewa tana ci gaba da ɗaukar matakai domin tabbatar da cewa an samu wanzuwan zaman lafiya. Na daga cikin matakai da take ɗauka shine ta ma sanya dokar hana fita a Walewale, inda faɗan aka ce daga yankin Bawku ya fara faɗaɗa zuwa wannan ɓangare, ana kona bas-bas, ana kashe ƙananan yara. Sa'an nan kuma mutane ma da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ana banka ma motocin su wuta har ma suna konewa kurmus. Na baya-bayan nan mutum huɗu suka ƙone daga cikin wani bas da aka kona da ke kan hanya zuwa jihar Arewa mai nisan ƙasar Ghana wannan al'amari ya shafa. Ya kaji da wannan ainihin batu?
To, Alhaji Hamza, gaskiya kan wannan batu babu daɗi ko kaɗan, duba yadda wato al'ummomi na wasu ƙasashe daban suka ba Ghana lambar yabo game da zaman lafiya da ake da shi a cikin wannan ƙasa. Amma gaskiya yadda abin yake ci yanzu, musamman a arewacin ƙasar, gaskiya babu daɗi, inda wato labarin da ya fito daga nan wajen kwata-kwata ba abin daɗi ba ne, duba da irin kone-kone da aka yi inda ma aka rasa rayuka. Idan ka duba, Alhaji Hamza, banda ma ainihin Walewale inda abin ya faru, akwai da daɗiyan wato rikici da ake yi daga Bawku, wanda yanzu aka gwamnati ya kashe makudan kuɗaɗe a shekara da shekaru, wanda har ila yau su guni ba ta ƙare ba, ana nan ana fama. A shi sa kasancewa nan wani ɓangare kuma daga arewacin ƙasar haka kuma ya kunno kai, gaskiya abin babu daɗi ko kaɗan, wadda jami'an tsaro kamata ya yi su yi aiki tukuru na ganin sun daƙile wannan rikicin saboda kada ya bazu zuwa wasu sassa ko wasu wato gundumomi da ƙananan hukumomi da ke jihar a ɓangaren jihar Arewa na wannan ƙasar, duba da irin wato irin abubuwan da ke faruwa daga wurin, wadda da dama al'ummomin da ke kudancin ƙasar suke nuna bacin ransu duba da irin makudan kuɗaɗe na wato harajin da mutanen ƙasa ke biya ake zubawa wurin, amma kawo yanzu wato su gane bata kare ba, kamar an shuka dusa a ruwa.
Malam Abbas Ayub, ina godiya ƙwarai da gaske. Barin zo kan Alhaji Baba Isa mai raguran kai daɗe. Kaga dai abubuwan da ke ci gaba da faruwa daga ainihin yankin Bawku na jihar Arewa mai nisan ƙasar Ghana da kuma Walewale ga baki ɗaya. Amma yanzu da nike maganan ga an fara yin zargin cewa waɗanda sun kai ƙaura ko kuwa suka tsere daga waɗannan yankuna suka zo kudancin ƙasar Ghana suna ba da gudunmuwa sosai wajen hasa wato wuta na wannan rikici da yake ci yake cinyewa. Wani shawara za ka ba da domin tabbatar da cewa su kuma sun ba da nasu gudunmuwa an samu zaman lafiya?
Gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta don ganin cewa ta maida kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma ganin cewa an tabbatar da tsaro a wannan yanki na ƙasar Ghana, sabili da tashe-tashe hankula da ake samu da kashe-kashen rayuka na wato jama'a da ba su ci ba ba su sha ba, da ba su san hawa ba balantana sauka. Don wayannan yana aukuwa kuma yana janyo barazana ga wato yanayin tsaro da kuma koma baya a cikin harkoki na ci gaban ƙasar Ghana. Sabili da ƙasa da babu tsaro babu ci gaba, ba za a samar da ci gaba ba idan babu cikakken tsaro. Akan haka gwamnati tana taka rawar gani wurin tabbatar da tsaro, amma ya kamata al'ummar wannan yanki su ma su tabbatar da cewa an samu cikakken tsaro. Duk wanda suka gan shi yana riƙe da makami ko kuwa ba su yarda da lamarin shi ba, ya kamata a wato tseguntawa jami'an tsaro na wato 'yan sanda da kuma sojoji da suke wato aiki na sintiri da kuma ganin cewa an samu kwanciyar hankali a wannan yanki.
Tauran kai dai Malam Baba Isa, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu isa hutun takaitaccen rabin lokaci, da mun sake dawowa mun ci gaba da saura bayanai da muke ɗauke da su.
Su kuki rukuki jomaraɗa ba su taɗe ɗan jarida. A kaɗa a raya suna a nan babu bambaya jarida.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake dawowa. A gaggauce bar mu shiga lamari na batun aikin haji, kasancewa ga yanan azumi na ƙara gabatowa. Hukumar aikin haji, kamar yadda shugaban ƙasa His Excellency John Dramani Mahama ya faɗa, wannan hukuma na wucin gadi ne, Hajj Task Force, ƙarƙashin jagorancin Honorable Collins Dauda, ta sanar da kuɗin aikin haji da ta ce ya kai kimanin CD 62,000, wato kwatankwacin dalan Amurka 4,130, 4,130 US dollars. Wato an samu ragowa mai ɗan yawa kenan daga cikin kuɗin da aka karɓa a shekarar 2024. Wannan al'amari ya janyo jinjina sosai gun wasu jama'a a sassa na faɗin ƙasar Ghana. Malama Bas, ya kaji da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na rage kuɗin aikin haji?
Alhaji Hamza, wannan labarin abun farin ciki ne duba da yadda aka rage kuɗin aiki haji CD 13,000, wato 13,000 Ghana cedis. Abu ne mai kyau, amma to ina ji ɗaya ne daga cikin alkawuran da shi shugaban ƙasa John Dramani Mahama ya ɗaukar wa al'ummar musulmi wannan ƙasa cewa idan Allah ya sa ya yi nasara a zaɓen 2024 zai ƙoƙari na gani an rage kuɗin aikin hajji domin a samu al'ummar musulmi da dama waɗanda ke da niyya masu sha'awar zuwa sauke farali a samu da dama sun iya zuwa saboda kuɗin yana ƙasa. Amma to, Alhaji Hamza, ka san lamari ne na batu ne na siyasa. Idan ka duba ita wancan gwamnati sai ana karɓan CD 75,000, wanda yanzu aka an samu ragowa na wato yanzu wannan gwamnati tana karɓan CD 62,000, wato inda aka samu ragowa na 13,000. Abu ne mai kyau, kuma al'ummar musulmi da dama suna nuna farin cikin su. Sai dai abin da dama ke fargaba shine kada Allah ya sa dai wannan ragowar da aka yi kai zai shafi ainihin aikin quality, wato ingancin aikin hajji na wannan shekara, duba kama da wurin abinci, wurin kwanciya da dai makamantansu. Amma muna kyautata zato cewa za a samu komai yadda ya